وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. واستبق الباب وقدت قميصه واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wannan rana ta Laraba, daren Alhamis, kamar watan Ramadan yana da kwana 5, 1446 Hijiriya, kuma yau 5 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa ma wannan majalisi na unguwar Rogo a headquarter jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a garin Sokoto, arewa maso yammacin Najeriya, domin kulla majalisi na biyar a tafsirin dare wanda muke yi a cikin suratul Yusuf alaihi salam. Wannan jiya Allah ya kai mu mun kai ƙarshen aya ta 21, yau kuma za mu tashi aya ta 22.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa lamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai ƙarfinsa, ya girma ya zama mutum, ataina hukman wa ilma, sai muka bashi annabta sannan kuma muka bashi ilimi. Wa kadhalika najzi al-muhsinin, kamar irin wannan sakamakon da muka yi wa Annabi Yusuf, haka muke saka wa wanda suke masu kyautatawa. Lafazin ashuddahu shine cikar ƙuruciyarsa ko kuma cikar samartakarsa, haɗe da kuma samun hankali da ake sa ran wanda ya kai wannan shekarun ya zama ya kai. Domin ashuddur rajuli shine bulugu quwwati shababihi wa kamalu aqlihi, wannan shine al-ashud. Kuma sun ce jam'i ne da ba shi da mufradi, kamar al-asharu wal abaru wa al-aburu wal Ashur, duka haka aka gan su, haka Larabawa suke yi. Dole ne za a iya kiyasin mufradinsu, amma dai haka aka samu Larabawa suna faɗa su. To, a mun sani a marahil na shekaru akwai tuhula, yarinta, Akwai kuhula, akwai shabab, akwai shekuka. Wannan marahilin zangon guda huɗu, a shaddu yana faruwa ne a shabab daga shekara 1 zuwa shekara 20, duka yarinta ne. Wasu 20 min as-sinina gulamu rufi'at an nawzirihi al-aqlam wa ibn 20 lis-siba wa tasani laysa yuthnihi an hawahu gulam. Amma daga shekara 30 zuwa shekara 49, to a nan ake samun samartaka ta hakika. Wasu 30 quwwatun wa shababun wa qiyamun wa lawatun wa gharamun, wa idza zada ba'da dhalika 10 fa kamalun wa shiddatun wa tamam. Mutum ya kai shekara 40, shekarun samartakarsa sun cika sosai. Shi Annabi Yusuf a nan malamai sun saɓani akan yaushe ne ya cika ashud ɗin nasa. Da Allah ya ce wala ma balaga ashuddahu. Malamai sai suka yi saɓani a cikin magabata kamar Abdullahi ɗan Abbas da Qatada ibn Di'amah as-Sadusi
Da Mujahid ibn Jabr, Allah ya ƙara yadda a gare su. Kuma wannan shine ra'ayin mafi yawan malaman tafsiri, kamar yadda Al-Wahidi a cikin Al-Wasit ya tabbatar cewa daga shekara 20 ne, a afwan, daga shekara 33 ne. Wannan shine ra'ayin waɗannan malaman. Amma an samu daga wasu malaman tafsirin kamar Ad-Dhahhak cewa yana ɗan shekara 20 ne Allah ya bashi annabta. Kuma dai me dai almuhim, Allah ya ba wa Annabi Yusuf annabta bayan ya girma. Kuma dama wannan sakayya ce ta kasancewarsa cikin zababbun bayi na Allah subhanahu wataala. Ibn Jarir yake cewa, kamar yadda yake cikin tafsiri, yake cewa ja'izun an yakuna atahu dhalika wa huwa ibn 18 sana. Zai yi ma a ce yana ɗan shekara 18 ne. Wa ja'izun an yakuna atahu wa huwa ibn 20 sana. Zai yi kuma sai da ya kai shekara 20 ɗin. Wa ja'izun an yakuna atahu wa huwa ibn 33 sana. Zai yi kuma sai da ya shekara 33. Wala dalalata fi kitabillahi azza wa jalla wala athara an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala fi ijma'il ummati ala ayyi dhalika kan. To ya ce ba dai aya ko hadisi ko ijma'in malamai da ya nuna haƙiƙanin shekarun. Wa idza lam yakun dhalika mawjudan, to tunda ba a samu haka ba, min alwajhi alladhi dhakartu, fas-sawabu an yuqala kama qala azza wa jal. To kawai abin da yafi shine in mun zo fassarawa mu fassara kamar yadda Allah ya faɗa, haythu tathbutu hujjatun bi sihhati ma qila fi dhalika alwajhi alladhi yajibu at-taslimu lahu fayusallimu laha hina idhin. Intaha min tafsir at-Tabari alayhi rahmatullah. Da haka falamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukman wa ilma. To al-hukm din kun ji aina fassara shi da annabta. Haka Imam al-Baghawi ya fassara a cikin Ma'alimut Tanzil, haka Ibn Kathir ya zaba, haka Sa'di Allah ya ji kansa da rahama ya zaba, da kuma da yawa daga cikin malaman tafsirai. Kuma wannan maganar an same ta ma daga wajen irin su Ibn Sa'ib da su As-Suddi cikin manya-manyan malaman tafsiri. Wasu kuma suka ce a walamma balaga ashudda, lokacin da Annabi Yusuf wato ya zama mutum cikakke kamili mai hankali kuma ga shekaru, ataina hukman, sai muka bashi fahimtar addini, tunda yana nan akan addinin kakansa Annabi Ibrahim, wa ilma da kuma ilimi. Wannan shine ra'ayin Mujahid ibn Jabr, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir Allah ya kansa da rama ya ambata. Wa ilman, Allah ya bashi ilimi. To me bambanci tsakanin hukuman wa ilma? Ya kamata idan ya zama fahimtar addini ne, to ilimin ya zama shi ma yana cikin fahimtar addini. Kuma idan dai ba har yana da wata ma'ana ta musamman ba, sai ya zama an yi maimaici kenan. Qur'ani kuma babu maimaici a cikinsa. Da abin da kaga ya zo, to ya zo ne da dalili. Wannan yasa wasu malaman suka ce to dole ne a samu bambanci tsakanin hukuman wa ilma din. Wancan annabta ce ko kuma fahimtar addini, Shi kuma ilimin na musamman ne na fassarar mafarki, duk da cewa annabawa ma zai yi duka suna da ilimin fassarar mafarki, amma dai na Annabi Yusuf ya fito fili ta yanda ya zama a cikin tarihin Annabi Yusuf dole ba zai yi ka yi ka gama baka faɗi maganar fassarar mafarki ba, saboda fassarar mafarki ta fito ta maimaitu da yawa. Kuma a cikin mafarkai guda bakwai da aka faɗa a cikin Ƙur'ani, guda huɗu duk a cikin suratu Yusuf ne, kuma a cikinsu zaka ga uku duk Annabi Yusuf yana da alaƙa da su. Na farko wanda shi yayi da kansa, na biyu kuma wanda waɗannan samarin suka yi a kurkuku, na uku kuma wanda sarkin nan yayi. Shi ya fassara na sarki, shi ya fassara na samarin, kuma da ya zo da ba a fassara masa nasa ba, amma da abin ya faru ya zo ya fassara. Da haka shi yasa wannan ilman ɗin abin da yake nufi kenan. Kuma a baya mun karanta wali nu'allimahu min ta'wil al-ahadith, ataina hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Kamar haka ne Allah ya ce muke sakawa al-muhsinina, waɗanda suke masu kyautatawa a wajen tauhidi da kuma wajen ibada da kuma wajen kyautata dukkan wani aiki nasu. Wannan Allah subhanahu wataala haka alƙawarinsa yake akan dukkan wanda ya kyautata. Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Fathul Qadir wajen tafsirin wannan aya yake cewa fa kullu man ahsana fi amalihi ahsana Allahu lahu jazaa'ahu. Duk aikin da ka kyautata shi sai Allah ya kyautata maka sakamakon sa. Waja'ala aqibatal khairi min jumlati ma yujzihi bi. Kuma ma sai kaga cikin jerin abubuwan da Allah zai maka sakayya da shi shine ya sa ka samu kyakkyawan ƙarshe a cikin aikin naka. Wa hadha amun yadkhulu tahtahu jazaa'u Yusufa ala sabrihi alhasani dukhulan awwaliyan. Wannan ka'ida ce ga mammiya, amma a nan zaka ce ai Annabi Yusuf zai shiga farko saboda yayi haƙuri, yayi juriya. To tambaya a nan, lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya yana ƙarami, a bayan ya girma Allah ya bashi annabta, balaga ashuddahu, da alama ba a bashi annabta ba sai yana Misira. To amma kuma idan ba a manta ba a baya, wa auhayna ilaihi latunabbi annahu wa latunabbi annahum bi amrihim hadha. Kaga an yi wahayi a gare shi kenan. In an yi wahayi a gare shi kuma ba ya zama annabi ba? Fil waqi za a iya cewa ya zama annabi, amma baya cikin sharaɗin yin wahayi a ce an maka sai ka zama annabi. Amma duk annabi ane masa wahayi, sai dai Allah yakan yi wahayi ga wasu kuma ba annabawa ba ne. Kamar mahaifiyar Annabi Musa, Allah ya wahayi zuwa gare ta kuma ba annabiya bace. Allah ya ma wahayi zuwa ga kudan zuma, kuma kowa ya sani kudan zuwa ba annabiya bace. Allah ya aiko mala'ika su kuɗin da guda zuwa ga Maryamu alayha salam, kuma abin da a manya-manyan malamai suka yi ittifaki a kansa cewa an Maryamu ba annabiya bace, khilafan Ibn Hazm wa man ma'ahu. Dan haka wannan wahayin da Allah ya masa zai wahayi ne wanda ba na annabtar da shi ba. Sannan kuma bayan ya girma ya kai shekaru sai aka annabtar da shi. Mafi yawan annabawa kuma Allah ya ba su annabta ne kusan a bisa shekaru na 40, ko dai 40 cif cif ko kuma dab da 40 ko kuma bayan 40 kaɗan. Saboda ma qaraba shay'a ya akhudhu hukmuhu, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu kyautata. Na'am.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadathu allati huwa fi baitihi, sai matan nan da shi Annabi Yusuf yake gidanta, allati huwa fi baitiha, wadda shi Annabi Yusuf din yake zaune a gidanta, wacce aka bata umarni akan ta kula da shi. Rawadatu, sai ta neme shi. Min rada yarudu idza talaba, idan ya nemi abu. To murawada kuma ko dai ya zama yaqtadi a wujud at-tarafain, cewa tayi yayi, wanda kuma wannan waƙi ya nuna ba haka ba ne, ko kuma ya zama ilhahuha wa kathratu A talabihi iktada an yuqala rawadatu, tayi ta kuma yi ta kuma yi. Wataƙila kuma ta bi hanyoyi ne na hikima da dabara. Daga asalin ta'auna ta ga shin shi ma yana da ra'ayi, in ta ci nasara ya zama yana da ra'ayi sai fara nema kafin ta nema. Ta fara tura 'yan sako kenan, la'alla ta hanyar yanayin canjin kallo, ko kuma watakila ta hanyar yanayin shigarta da bujurwarta zuwa gare shi, duk dai bata ga alamar ya san tana yi ba, kwata-kwata bai ma hankalinsa bai kai kan abin da take nufi ba. To rawadatu allati huwa fi baitiha, wadda yake gidan nata, sai ta dinga neman sa ta hanyoyi iri daban-daban. An nafsihi, tana neman sa akan kin kansa, akan yazo yayi lalata da ita, yazo ya kusance ta. To ranar da dai ta tabbatar da cewa sai ta yi kamar tana sai ta yi da gaske, to sai ta ritsa shi wa ghallaqatil abwab, ta kukkulle dukkan ƙofofin gidan. Ghalqul abwab shine sadduha, saddul furaj, shine dukkan wata hanya da za a iya shigowa a ce a toshe hanya. To wannan asali ghalaqal baba idan ya rufe ta, amma aka ce ghallaqa sighatu mubalagha kenan, imma an yakuna likasratil abwab, saboda kofofin suna da yawa, ta kulla waccan, ta kulla waccan, ta toshe waccan tagar, ta rufe waccan wancan wurin, ko kuma saboda ihkamul ghalqi, saboda yadda ta kulle din ta kulle ne sosai, kamar yadda zaka ce zan kwada masa mari ko zan kwakwada masa mari. Kaga akwai bambanci kenan, ko dai zama mutum zai kwakwada masa ya kwada ya kuma kwada ya kuma kwada, ko ya gaura ya kuma gaura ya kuma gaura, ya ce gaggaurawa, ko kuma ya zama mari ne na gaske wanda in an yi shi an san an yi mari, saboda ka sai a ce an gaggaura masa mari, ma'ana an mare shi da gaske kenan. To shi ma ghalaqa wa ghallaqa kenan, wa ghallaqatil abwab, da gani matan nan ta yi shiri ne fa, shiri na musamman. Wa qalat, ya ta juyo ta ce da Annabi Yusuf, haita laka, to fa ya rage saura naka, ni na yi nawa. Haita laka, bismillah, na taho zuwa gare ka, yanzu kuma kai nake jira ka taho domin ka yi abin da za ka. To lafazin haita laka ɗin, wasu malaman lugha da suka kalli kalmar sai suka ce a asalin wannan kalmar wato yare ne na alhauraniyun, huraniyun. Ita kuma alhuraniya wa'yansu mutane ne minan nabat, su da mutanen da suke zaune a arewacin Madina, kamar a Ula kenan, suna da daurantaka da Mada'in Salih inda mutanen Annabi Salih suka rayu, wanda bincike ya nuna kusan shekara 4000 sun zauna a wurin, bincike na archaeologist wanda na taɓa zuwa na ga wurin, na ga gidajensu da sauransu. Balma za ka ga irin yanayin komai nasu irin na Samudawa ne. Allahu alam, watakila suna cikin a wato al'ummatan da yaransu gaba ɗaya ya ruguje ya rushe babu shi, tunda Samudu dai mun san gaba ɗaya sun ƙare kuma babu yaransu yanzu a ban ƙasa. To sai aka ce ita al-lughatul huraniya ce minan nabat, al-lughan nabatiyya. Wasu kuma suka ce a asali yaren Ibraniyanci ne, wanda idan aka faɗe shi abinda ake nufi ismu fi'ilu amrin ne, abinda yake nufi yi hanzari taho, ma'ana yana ɗaukar ma'anar fi'ilu amrin amma baya ɗaukar alamomin fi'ilu amr. Wannan shine ma'anar ismul fi'il. Haytalak, yo sauri, sai ya zamanto lakaɗin da aka ƙara a jikin haita, wato asalinsa haitaka ne, kayo sauri, kamar yadda shukuraka, amma sai a ƙara a ce shukuran laka. An gane ko? Ziyada ce ake yi domin ƙarfafa aikin. Wannan haita laka ɗin da ta faɗa akwai siga uku wajen karanta ta. Ƙira'ar Nafi'ul Madani da kuma Ibn Zakwan an Ibn Amir Ash-Shami da Abu Ja'far al-Madani min al-ashara suna karanta ta da yi wa ha'un ɗin kisra. Wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hita lak, qira'an Nafi'u kenan.
Hita lak. Ka gani, lughatun fi haita lak. Wannan ita ce ƙira'a ta farko kenan. Ƙira'a ta biyu kuma ita ce ƙira'ar al-Imam Ibn Kathir al-Makki, Allah ya ji kansa da rahama. Ita kuma shine ayi ha'un din fataha, ta'un din ta ƙarshe kuma sai a mata rufu'a. Wa ghallaqatil abwaba wa qalat haytu haytu lak, haytu lak. Sai kuma ƙira'ar jumhur shine a ƙira'ar Ibn Kathir, a ƙira'ar Abu Amr al-Basri da Hisham ibn Ammar an Ibn Amir ash-Shami da kuma kafatul kufiyin hadda Khalaf, sai kuma Yaqub al-Hadrami, su kuma suna karantawa wa qalat hayta laka. Kun ga mu ma ruwayan mu ta Hafsu an Asim wa qalat hayta laka, qala ma'azallah. Shi yasa Imam Shatibi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa haita bi kasrin aslu kufuin wa hamzatun lisanun wa dhummata liwa khulfuhu dula. To kaga wa haita bi kasrin, haita idan aka yi mata kisra aslun Nafi'ul Madani kenan, sai kuma kuf'in shine kafun Ibn Dhakwan an Ibn Amir ila akhir ma zakar. Shi kuma Ibn Kasir yana yi mata dhamma kamar yadda na ambata. To wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta laka, sai ta ce haita laka ko kuma haitu laka, wato kayo gaggawa, kayo sauri, kayo hanzari. A kun ga muka ce ismu fi'lu amr ne bi ma'ana badir ko? To kana iya faɗa wa mutum shi in kana so ya hanzari ya sauri, kamar yadda wani yake gaya wa Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ablig amiral mu'minina akhal iraqi idza ataina innal iraqa wa ahlihi unuqun ilayka fa haita haita, ay badir badir, kayo gaggawa, mutanen Iraki duka suna sauraron ka, innal iraqa wa ahlihi unuqun alayka fa haita haita. To sai ta gaya wa Annabi Yusuf haka. Kaga yanzu kenan Annabi Yusuf ya shiga cikin jarabawa. Tana gaya masa qala, sai ce ma'azallah, tsarin da nake nema tsari ne na Allah madaukakin sarki, daga wajen Allah nake neman tsari akan yi min katangar ƙarfe da wannan daga wannan abu da kike nema a wajena. Innahu, ki fa duba ki ga yadda lamarin yake, rabbi, Ubangiji na wanda ya halicce ni, ahsana mathwaya, ya kyautata makomata, bai bari ƴan uwana sun kashe ni ba, kuma ya tsamo ni daga cikin rijiya ya kawo ni gidan sarauta, kuma sai in zo in saba masa. Wannan a fassara ta farko kenan. A fassara ta biyu kuma innahu rabbi, shi fa wanda ya kawo ni nan gidan mai gidana ne fa, ahsana maswaya, ya kyautata makomata, domin ragowar bayi ba haka ake musu ba, ni kuma ya siye ni a matsayin bawa, amma da kansa ya ce miki akrimi mathwahu, ki kyautata masauki na, ya zan yi kuma in ci amanarsa? In na yi haka ai ban kyauta ba. Innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimuna. In na yi haka na yi zalunci, kuma yadda sha'anin yake shine azzalimai, shi su azzalimai ba su taɓa cin nasara ba, ba su taɓa samun rabo ba. Don haka ni ba zan iya cin amanan mai gidana ba. Shi wannan mai gidan nasa, abin da wasu malamai suka ce shine, a duk da cewa Isra'iliyat ne, baya cikin abin da ya zo mana a cikin Alƙur'ani ƙarara ko kuma a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi ingantattu, illa dai mazala sama yake cewa wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, kuma la tusaddiquhum wala tukadhibuhum wa qulu amanna bima unzila ilaina wa ma unzila ilaykum. To an ce shi wannan mutumin wai sunansa Futifar, kuma shine kaman a ce police commissioner, commissioner of police, ko kuma ka ce inspector general ko director na police, shine shugaban 'yan sanda na Misira. Kun ga yana ƙarƙashin kulawar shi shugaban Misran gaba ɗaya. To amma ana masa laƙabi da Al-Aziz.
Kamar yadda wannan surar ta gaya mana sunansa Al-Aziz, wanda kuma a garin tsohuwar Misra, ba irin ba ita wannan Misran tamu ta yanzu wacce muke gani ba, domin Misran akwai wacce take kwari, wadda waɗanda suke jagoranci a wannan Misran a wancan lokacin su ne Kan'anawa. Su kuma Kan'anawa su suka zauna a gabas ta tsakiya a arewa da Hijaz, wanda su suka mamaye Biladu Sham har zuwa Filistin. To kuma sai zama mulkin su yayi ƙarfi har ya faɗo Misra, wanda Misran yanzu wacce ake kiranta As-Sa'id, ita kuma tana sama ba a bakin teku kenan, a bakin gaba, wanda su kuma Kibdawa suke mulkar wannan wurin. An ce a lokacin shi wannan sarki yana da wata mata da ake kiranta Zalikha. Zalikha kamar da Ibn Ashur ya faɗa, a wasu kuma suna cewa Zulaikha. To amma da duka kamar da na ga muku dai baya cikin abin da sai ka tada hankalinka wajen sanin sa, kawai dai sai dai a cika kunne da tarihi wanda ko da an jahilce shi ba zai zama an rasa fa'idar abin da Allah subhanahu wataala yake so ya sanar da mu ba. To shi wannan allazi ishtarahu min Misra, shi wannan allazi ita wannan mata allazi huwa fi baitiha, ga abin da ya faru tsakaninta da Annabi Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf nan take sai ya kawo mata uzuri. Sai Allah ya ce
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Na'am.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Na'am.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce walaqad hammat bihi, haƙiƙa ta himmatu wajen jan hankalin Annabi Yusuf ta hanyar yin abubuwa da yawa wanda inda aka yi wa namiji inda lafiyayye ne to zai iya amsawa. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, ba dan ya ga wata hujja ƙarar ta Ubangiji ba, shi ma da ya himmatu kamar yadda ta ja hankalinsa. To amma sai dai ya ga wani abu daga Ubangiji subhanahu wata'ala mai ƙarfi wanda ya hana shi himmatuwa zuwa gare shi, gare ta. Kaga wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma walaqad hammat bihi, haƙiƙa ta himmatu wajen jan hankalin Annabi Yusuf. Shi kuma da yake ɗan adam ne, wa hamma biha, tabbas ransa ya biya a matsayinsa na ɗan adam, amma bai dakata zuciyarsa ba. Laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga wata hujja mai kwari daga ubangijinsa ba, da ya dakata tata. To amma wannan kamar yadda mai azumi ne zai ga abinci da ruwa yana azumi, dole ransa zai biya, kuma ba za ka zarge shi ba, saboda haka aka halicci ɗan adam. In dai har yana da lafiya, da lafiyar wato da lafiyar gaɓoɓin da suke kai saƙo zuwa ƙwaƙwalwa da zuciya, in ya ga abin sha'awa zai sha'awarsa. Kana azumi sai ka ga ruwan sanyi, sai ka ji zuciyarka ta raya maka, ka ji daɗin ruwan sanyi nan, ina ma dai da za ka sha. Amma dalilin da ka sani na cewa haramun ne a sha sai ya hana ka sha. Aka ga ba za a zo a ce maka dan me yasa zuciyarka ta biya ba. Laula an ra'a burhana rabbih, ba dan yana da hujja daga ubangijinsa cewa abin da ta kira shi zuwa gare shi haramun ba ne, da yayi. Kazalika, wannan ya faru ne linasrifa anhu su, dan mu karkatar da mugun labari akan Annabi Yusuf, ba za a taɓa cewa yayi wani abu ba daidai ba. Wal fahasha, kuma mu raba shi da aikin alfasha. Innahu min ibadina al-mukhlisina, a wata qira'a kuwa mukhlasina, lalle Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin bayinmu waɗanda suke zaɓaɓɓu, waɗanda muka yadda cewa ba za mu taɓa barin su da wani sofa ne na abin ƙi ba, ko kuma yana cikin bayinmu masu tsarkake zuciyarsu idan suka nufi Ubangiji subhanahu wata'ala da abu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan kariya. To a ƙarƙashin wannan aya malamai sun yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganun da malamai suka yi, mafi yawancinsu maganganu ne na bawa Annabi Yusuf kariya, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya bashi kariya a cikin wannan sura mai albarka.
Al-Imam Muhammad al-Amin ash-Shanqiti, Allah ya gafarta masa, a cikin Adwa'ul Bayan ya numfasa sosai a wannan aya. Ba laifi mu ji me yake cewa. Yace zahiru hadhihi al-ayati al-karimati qad yufhamu minhu anna Yusuf alayhi salam alayhi wa ala nabiyyina salam hamma bi an yaf'ala ma'a tilka al-mar'ati mithla ma hammat bihi hiya bihi minhu. Akwai wasu malaman da suke cewa walaqad hammat bihi, haqiqa ta himmatu wajen jan hankalin Annabi Yusuf akan ya aikata wannan abu. Wa hamma biha, shi ma ya dakata tata, har ma saboda munin abin da suke faɗa, hasha nabiyallahi Yusuf, nabiyullahi Yusuf a ce wannan abu ya faru a gare shi, sai su ce ma hatta kai ga ya yunkurin aikatawar kawai sai ga sura Annabi Yaqub ya gani sai ya fasa. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, ba kuma haka ba ne. To abinda Shankiti yake cewa kenan, wasu suna ganin wai har haka ta faru. Sai ce walakinnal qur'anal azima yubayyinu bara'atahu alayhi salatu wassalamu min alwuqu'i fi ma la yanbaghi, haythu bayyana shahadata kulli man lahu ta'laqu bil mas'alati bi bara'atihi wa shahadatu Allah azza wa jalla lahu bidhalika wa i'tirafu iblis bihi. Yake cewa walakin alquran alazim, sai dai alqur'ani mai girma, bayyana bara'atahu alaihi salatu wassalam, ya nuna mana Annabi Yusuf kwata kwata bai yi wannan abun ba, min alwuqu'i fi ma la yanbaghi, saboda ya wanke Annabi Yusuf gaburan fadawa cikin abin da bai dace a ce mutum irinsa ya fada ba, haisu bayyana shahadata kulli man lahu ta'alluqun bil mas'alati bi bara'atihi. Tunda a Qur'anin ma Allah yayi bayani qarara, duk wani wanda yake da ruwa da tsaki da mas'alar to ya fito ya faɗi cewa Annabi Yusuf ba shi da laifi a ciki. Misali, amma alladhina lahum ta'alluqun biha bitilka alwaqi'ati fahum, wa'anda duk suke da ruwa da tsaki a wannan mas'ala ga su: na ɗaya Yusuf ɗin shi da kansa, na biyu almar'atu, ita matar sarkin ko matar wannan shugaban, na uku wa zawjuha, shi wannan al'aziz ɗin, na huɗu wan niswatu, matan gari, na biyar kuma wa shuhud, da kuma shaidu. Wayannan guda biyar ɗin su suke da alaka da mas'alar. To bari ka ji duk Qur'ani ya faɗa abin da suka yi. Amma jazamu Yusuf bi annahu bari'un, shi Annabi Yusuf ɗin da kansa ya ce bai yi ba. Shine lokacin da gumu tai gumu, gumu tai gumu, sai Annabi Yusuf ya ce rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Allah, gwanda na fi son in je kurkuku, in je gidan kaso, akan in yi abin da suke so in yi. Kaga ashe da zuciyarsa akwai sha'awar yi, to ai da sai yayi ya tuba. Amma gwanda ya je gidan kaso, ya fi son ya tafi gidan kaso, gidan kurkuku, akan yayi abin. Kaga Annabi Yusuf ya gama tabbatar da cewa bai ba. Sannan kuma lokacin da ta yi maza ta yi magana, sai ce hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni, ni ban neme ta ba. Ma'ana Annabi Yusuf ba hannunsa a cikin wannan abu. Na ɗaya kenan. Sai na biyu kuma, ita kanta matar da tafiya ta tafiya ta fito ta faɗa Annabi Yusuf ko kusanta ko kusa da ita bai je ba. Domin da aka da isa ta je ƙarshe sai ta ce wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, na neme shi amma sai ya kame ya ƙi yadda. To kaga akwai wani wanda zai ba da shaida ne da ya wuce matar da kanta ta faɗa. Kuma da ta tashi tuba ma sai ce al'ana hasa hasal haqqu ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqina. To kaga matar ita ma ta zo ta wanke Annabi Yusuf. Sannan shi kansa mijin, lokacin da aka zo aka gansu tare, yana tafa tana biye da shi za su fita bakin ƙofa, da ta ce ai gashi ya neme ta, da ya tsaya ya nutsi ya duba Annabi Yusuf ya duba matar, sai ta innahu min kaidikun, wannan ƙarya ce, makirci ne irin naku, inna kaidakunna azimun, Yusuf a'rid an hadha. To dan Allah, inda har Annabi Yusuf yayi attempting, yayi yunkurin yin wani abu, to sai dai in mutum alade ne kuma zai zo kuma ya dinga bashi haƙuri. Kaga alade shi yafi kowa rashin kishi. To kaga shi ya tabbatar da cewa Annabi Yusuf din aka cuta, shi ba hannunsa. To kaga dai ƙarshen ruwa da tsaki dai a ce matar da mijinta.
Sannan a wajen akwai shaidu, kuma shaidun suna da alaƙa da family ɗin, da kansu suka ba da jarabawar da za a yi. Wa shaida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min dubur min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min dubrin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, falamma ra'a qamisahu qudda min dubrin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Kaga su ma shaidun sun wanke Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan sai kuma wato sai kuma matan gari, su ma matan garin sun tabbatar da cewa Annabi Yusuf alaihi salam wato bai yi wannan abun ba, domin da labari ya fantsama a gari, wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi. Kaga suka ta ba su shigar da Annabi Yusuf ba, sai suka ce ita ce take neman sa. Qad shaghafaha hubba, da a ce Annabi Yusuf ya daka ta tata, da labarin ya yaɗu, kuma da sai sun tsoma Annabi Yusuf sai shi ma ya daka ta tata. Amma sai gashi kwata-kwata ba su sa Annabi Yusuf a ciki ba. To waɗannan dalilan su suke nuna cewa wancan fassarar da aka yi aka cewa Annabi Yusuf har ya ma yi shiri irin shirin da ake yi in za a irin wannan abun, to wannan ba daidai ba ne ba, kamar yadda a Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti ya faɗa. Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib yayi magana mai kyau, Imam Shankiti ma ya nakalto ta a cikin Adwa'ul Bayan. Yake cewa a cikin ayar a guri huɗu, a takaitaccen bayanin na a guri huɗu Allah ya wanke Annabi Yusuf. Yace abu na farko Allah da kansa ya ce linasrifa anhu su. To aiko da har yayi ƙoƙari ma a ce mutum har ya kwance damararsa yana shirin yi, to ai su ya gama faruwa kenan. Amma Allah ya ce linasrifa anhu su, ka kusantin da Allah ya alƙawarin kawar da mummunan tarihi da labari ga Annabi Yusuf, to za a fara tun daga farko ne har a ƙare. Na biyu wal fahsha, shi kansa ma yayi kwaɗayin yin wani abu da ita alfasha ne. To da haka Annabi Yusuf kwata-kwata bai yi kwaɗayin yin wani abu da ita ba. Sai na uku, mutum yayi ƙoƙarin daka ta matar da ta ja shi, ai ba zai zama cikin bayan Allah ba. Domin bayan Allah nagari su ne wa ibadur rahmanin ladina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ba wai za su daka ta jahilai ba ne. Shi yasa Allah ya ce innahu min ibadina, yana cikin bayinmu. Kaga Annabi Yusuf bai yi ba kenan. Sannan na huɗu kuma al-mukhlasina, bayinmu waɗanda suke zaɓaɓɓu katangaggu, ko kuma bayinmu waɗanda suke masu tsantsan ikhlasi. To wayannan dalilan duk sun nuna cewa Annabi Yusuf alaihi salam kwata-kwata bai nemi ma ya kusanci wannan matar. Kuma Iblis ai shi zai ziga mutum har ma yayi yunkurin yin haka ko? To ko Iblis da kansa ai ya faɗi cewa banda irin su Annabi Yusuf. Yake cewa fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasina. Shi kuma Allah ya ce innahu min ibadinal mukhlasina. Kaga yana cikin wanda shaydan ba zai iya bi ta kansu ba kenan. Saboda haka dai malamai sun numfasa sun faɗi hujjoji masu tarin yawa wanda suke nuna cewa kwata-kwata Annabi Yusuf bai ma kwatanta a cikin zuciyarsa akan yayi abin da wannan matar ta nufa ba. Wasu kuma suka kawo wata fassara ma mai sauƙi, suka ce walaqad hammat bihi, ita ta yunkuro akan sai ta yi lalata da shi, wa hamma biha, shi kuma ya yunkurin hana ta abin da take so. Duk da cewa ita kuma wannan fassarar tana buƙatar kuma sai ka yi tawilin jawabin laula, laula an ra'a burhana rabbih, ko kuma kai tawilin laula, ko kuma ka nemo takadirin jawabinta. An fahimta ko? Laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha. Mun yi haka ne domin mu karwa da Annabi Yusuf wato mummunan tarihi, wal fahsha'i da kuma aikin alfasha. Innahu min ibadina al-mukhlasina, lalle Annabi Yusuf yana cikin bayinmu waɗanda suke wato a zababbu ko kuma masu ikhlasi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana mai kyau a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 5 akan wannan matsalar, wanda shi ma ya karfafi wannan maganar da muka yi.
Da irin abin da shi Muhammad al-Amin Shanqiti din, Allah ya ji kansa da rahama, ya mara wa baya. Na'am. Laula shikenan, karanta su.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To kafin mu je waccan ayar, akwai wani abu da muka bari a baya. Laula an ra'a burhana rabbi, ba da ban ya ga wani burhani daga Ubangiji. To me burhani da Annabi Yusuf ya gani? Wasu malaman suka ce kawai a lokacin sai ya ga surar mahaifinsa Annabi Yaqub kamar yana masa kashedi. Zamana yana buƙatar dalili da hujja. Wasu kuma malaman suka ce a laula an ra'a burhana rabbihi, ya gani ne a bisa abin da Allah ya hore masa na ilimi da sani akan cewa wanda duk ya aikata irin wannan abin wato bai kyauta ba, kuma ga abin da Allah zai masa. To wannan abin da ya gani shi ya taɓa zuciyarsa, sai ya ga to gaskiya bai kamata ya aikata wannan abu. Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rama, bayan kawo maganganun da aka faɗa akan me ake nufi da burhana rabbihi, yace abin da yafi dacewa a fassara wannan aya da shi shine a ce Ubangiji subhanahu wataala yana ba da labari ne game da ƙoƙarin da Annabi Yusuf ya yi wajen kaucewa abin da wannan mata take nema, da kuma ƙoƙarin ita wannan matar akan lalle sai ta ja Annabi Yusuf. Laula an ra'a Yusuf burhana rabbihi wa dhalika ayatun min Allah zajaratu an rukubi ma hamma bihi Yusuf min alfahishati. Wato wata aya ce da ta tsoratar da Annabi Yusuf dan kai ya afka cikin abin da zuciyarsa ta hango na wannan alfashar. Shine abin da na gaya muku na tawilin da malamai suke na cewa zuciyar ɗan adam dole in tana da lafiya, in ta ga irin abin da za ta yi marmari, za ta iya yin marmarinsa, balle mutumin da yake rayuwa da ita a wuri ɗaya. Kuma Isra'iliyar suna nuna cewa ita ma macen ce ba daga nan ba, kuma gashi ta yi wancan, ta yi wannan, watakila duk yana gani yake kau da kansa, bai taɓa ɗarsa zuciyarsa a kai ba. Lokacin da ta zo ƙarara ta fito firi falo, ya ga cewa irin wannan matar ba irin matar da za a gwada cewa ba a da buƙatar ta bane, amma akwai abin da ya fi wannan muhimmanci, shine akwai burhanun rabb, akwai dalili daga Ubangiji wanda zai sa dole ka aje wancan abin da zuciya ta hango, ka mai da hankali akan wannan hujjar da dalilin na Ubangiji. To shine abin da ya gani burhana rabbihi din, shine abin da Ibnu Jarir, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa. Sai ya ce waja'izun an takuna tilkal ayatu surata Yaquba, zai yi wudin ya zama ya ga yanayin surar mahaifinsa ne Annabi Yaqub. Waja'izun an takuna suratal malik, wataƙila kuma Allah ne ya haska masa ya hango surar shi wannan sarkin wanda ya sauke shi a gidansa. Waja'izun an takuna alwa'id fil ayati allati dhakaraha Allah fil qur'ani an zina, wataƙila kuma a'a ya tuno ayoyin da Allah ya bayanin fushin da yake fadawa kan wanda ya zina ne. Wala hujjata lil uzri qati'a bi ayi dhalika kana min ay, amma babu wata hujja da za a iya ɗaukar wato uzurin cewa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ne. Ba za ka ce wancan ba, ba za ka ce wannan ba, babu wani wanda yake shi Allah ya bayani ƙarara, sai dai kowanne zai iya zama. Amma dai Allah subhanahu wataala ya faɗi hikimar zalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'i innahu zalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a innahu min ibadina al-mukhlasina. Lalle yana ɗaya daga cikin bayinmu al-mukhlasina, wayanda suke bayinmu a wato keɓantattu, ai allazina akhlasahumullahu min ash-shirki wal fahsha'i fasaru mukhlasina, ai ikhtarahumullah. Wannan innahu min ibadina al-mukhlasina da ismu maf'ul kenan. Wannan ita ce qira'an Nafi'u Al-Madani da Asim al-Kufi da Hamza da Kisa'i da Abu Ja'far. Ita kuma innahu min ibadina al-mukhlasin ita ce ƙira'ar sauran makarantar waɗanda ba a faɗi sunansu ba. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wastabaqal baba. To da Annabi Yusuf ɗin da ita wannan matar sai suka girka da gudu, suna ƙoƙarin waye zai riga isa zuwa ga ƙofa, ƙofar fita kenan, hanyar da za a fita waje. To ta riga ta rufe ƙofofin, ita tana ƙoƙarin ta riga Annabi Yusuf don ta tare shi kar ta bashi ya buɗe ƙofofin da ta rufe. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam yana ƙoƙarin ya riga ta domin wato ya buɗe ƙofofin ya fita. Shine ma'ana wastabaqal baba, ita da shi ɗin. Shi yasa ga fi'ilin na mutum biyu ne, istabaqat hiya wa Yusufu albaba. To a lokacin da suke ƙoƙarin fita zuwa ƙofar, wa qaddat qamisahu min dubur. To tunda a gabanta yake, sai ta ƙoƙarin ta janyo shi, sai ta janyo shi ta baya, sai ta yaga masa riga ta baya. To suna haka a daidai lokacin shi kuma mijinta yana dawowa, wa alfa ya sayyida haladal bab, sai suka yi kicibis da mijinta a bakin ƙofa yana shirin shigowa. To yana ganin halin da suke ciki, yana Annabi Yusuf yana gaba tana biye da shi, har ta ja shi ta yaga masa riga. Kafin mijin ya ce komai, ƙalar sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Ranka ya daɗe, me sakamakon da ya kamata a yi wa wanda ya so ya cutar da iyalanka ya ci zarafinsu? Kuma kafin shi sarki ya yi magana ko shi mai gida ya magana, sai ta yi maza ta ba da amsa, ta ce illa an yusjana, kawai a kai shi kurkuku don a rufe masa baki. In ya so in ya je kurkuku ma, in ya ce ga abin da ya faru, sai a ce a ƙoƙarin huce takaicinsa ne yake so ya mata ya rufe. Shi yasa ka ga mace ko mai ƙanƙantar mace, ka girmama ta, ka mutunta ta, ku rabu lafiya. Saboda Allah ya ba mata ƙwaƙwalwa ta iya kitsa magana. A to ni dai ba ji a baki na. Gashi nan dai kun gani take fa yanzu ga abin da ya faru, amma har ta canja yanayi, kuma ta riga ta sa musu shubha. In ba dan haka ba, da maganan ma a zo a ce wani za a tattata. Kuma a ka'ida ta jadal da munazara, kakka yadda kullun a tura ka ka zama kai ne mai kare kanka, gwanda ka zama kai ne muhajir. Amma sai Allah ya ba Annabi Yusuf nutsuwa, sai ce hiya rawadatni an nafsihi.
قال هي راودتني عن نفسي.
Nan take Annabi Yusuf sai ya ce ita ce ta neme ni an nafsi, a kankin kaina, ban san hawa ban san sauka ba, ta dinga turo min da 'yan sako, har daga ƙarshe ma ta zo ta ritsa ni akan lalle tana so ta ci zarafina. Na'am.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Na'am.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Allah ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai aka samu wani mai shaida daga cikin ahalin ita wannan matar. Ibn Kasir ya ce an yi saɓani, shin yaro ne ƙarami Allah ya buɗi bakinsa ya magana, ko kuma babba ne, kuma wane ne shi? Malamai sun yi maganganu biyu. An samu magana daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ita ce ruwaya daga Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ikrima da Al-Hasan da Qatada da sauransu, suka ce a'a, mutum ne babba wanda yana wajen sun taho da shi mai gidan. An kuma samu a wata ruwaya ta biyu daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma an samu daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da Al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubair a wata ruwaya shi ma, da Ad-Dhahhak, suka ce a'a, wani yaro ne da Allah ya buɗi bakinsa yayi magana. Abin da yake dan nuna ma cewa wannan maganar akwai ta shine akwai hadisi, duk da cewa hadisi ne mai rauni, cewa Jariran da suka taɓa yin magana da wannan lafazin a ciki an kawo wannan jaririn a ciki. Na ɗaya Annabi Yusuf alaihi salam, na biyu kuma sai wannan jariri na Juraij, wanda ya yi shaida akan wannan bawan Allah wanda bai ji ba bai gani ba aka yi masa sharri. Sai kuma wannan jaririn da ya tashi ya ba da shaida cikakkiya akan Annabi Yusuf alaihi salam. To amma wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Sheikhul Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo shi a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa. Duk da cewa akwai hadisi a cikin Sahihaini da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Na ɗaya akwai Annabi Isa alaihi salam, sai kuma wannan jaririn da yake bayan mahaifiyarsa lokacin da za a ƙona su, ya buɗe baki ya ce mata ba dan Allah ba Allah muke bautawa ba, mu faɗa kawai cikin wutar. To sai kuma ɗan gidan Jurayj wanda a ciki babu wannan na Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa Sheikhul Albani, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Silsila yake cewa zahirul Qur'ani fi qissati shahid annahu kana rajulan la sabiyan. Gaskiya magana ta gaskiya, abin da ya kamata mu ɗauka shine babban mutum ne, saboda asali ƙaramin yaro baya magana. In har ƙaramin yaro zai magana, to muna buƙatar mu samu dalili. Dan haka wa shahida shahidun min ahliha, wannan babban mutum ne aka samu da kansa ya ce kaga mai gida, kwantar da hankalinka, ai yanzu su biyu muka samu, kuma ita ta jefe shi da laifi, shi kuma ya kare kansa. To mu duba mu gani a halin da muka same su, in kana qamisuhu qudda min dubrin, idan ya zama rigarsa an yaga ta ne, an kece ta ta baya, fa kadhaba, to ƙarya take masa, ba shi ya neme ta ba. Wa huwa min as-sadiqin, shi yana cikin waɗanda suke da gaskiya da za a gaskata. Wa in kana qamisuhu qudda min qublin, idan kum in kana qamisuhu qudda min qublin, idan rigar tasa ta kece ne daga gaba, to fa sadaqat wa huwa min al-kadibin, to lalle kuwa ya neme ta ne sai ta janyo shi ta ce zo mu fita, duk abin da zai faru ya faru. Da haka ita take da gaskiya, shi kuma yayi ƙarya akan cewa hiya rawadatni an nafsi. Idan kuma ta baya ne, to yana ƙoƙarin ya gudu ne, tana jansa akan sai ya aikata. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburi.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
To lokacin da shi wannan miji mai gidan wannan mata ya ga riga Annabi Yusuf ta kece ta baya, sai ce innahu, lalle wannan abin da ya faru, min kaidi kunna, yana cikin irin kaidinku da dabarar ku wajen jifan mutum da abin da bai ji ba bai gani ba. Inna kaida kunna, haƙiƙa kaidinku da makircinku ya ku mata, azimun, babba ne. Da haka dole a yi taka tsantsan da kaidinku. Ana ƙirƙirar hikayoyi iri daban-daban, wasu domin a ci zarafin mata ƙarƙashin wannan aya, wasu kuma domin a bayyana haƙiƙanin wace ce mace. Daga cikin hikayoyin da ake faɗa wanda ba su da asalin makama, wasu aka ce wai shaiɗan ne izauna ya yi rubutu, ya yi rubutu, ya yi rubutu, sai da ya rubuta sharrin mata gaba ɗaya. To kawai sai ya zo a sura ta mutum, sai ya gamu da wasu mata su biyu, suka ce sai ce kai mata, na fa gama da ku gaba ɗaya. Suka ce me kai? Ya ce ai duk abin da kuke na kaidi da makirci na rubuta shi, gashi nan. A hikaya fa, ba hadisi ba ne ba. Sai suka ce masa a'a, ina to nuna mana. Ce gashi nan a littattafai. Suka bi kundin nan, suka yi ta bita, suka yi ta bita, ai kaga ba wani abu da ya bari na makircinsu. In kuma suka bari, to shikenan, ya riga ya kwance musu zani a kasuwa, ya cuce su kenan. Wai sai suka ce masa to ai ba kai komai ba, yanzu kai a haka kake cewa ka san mu, ba abin da ka rubuta, akwai abubuwan da ka bari masu tarin yawa. Sai ce to kuwa Allah ku gaya mun me da me na bari. Suka ce to ai yanzu zan fara maka bayani, kuma wannan littafi naka ai ba zai isa ba tunda ka cike shi. Yace to ya kuke so? Aka ce jefa shi a rijiya, sai ka zo mu maka bayani, dan namu da za mu rubuta maka sai mu ƙara maka har da wasu.
Wai ya jefa su, yana jefa su suka ce to wannan kadai da muka yi maka shine baka rubuta ba. Kaga wannan da ya tabbata da gaskiya da sun gama da shi, sun ran masa ko haka ake cewa ko. Inna kaida kunna azim, lalle makircinku da dabararku da hilarku azimun, yana da girma kuma yana da tsanani, yana da tasiri a cikin zukatan mutane. Shi yasa wani abun mace in ta kitsa shi kuma sai kaga in ka ce bari kai mata hukunci akan abin da ta kitsa din, to sai dai in ka kashe ta, kuma tana da amfani a rayuwa. Da haka wani abun dole sai dai ka haƙura ka ƙyale ta. Lokacin da take ƙara sama in ba a wasa ba, lokacin take ƙara bauɗewa. To amma a haka dai zaka haƙura da ita, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ma ya gaya maka wastausu bin nisa'i khaira. To amma kuma ya kamata tunda an riga an haska fitila an yi walƙiya, to fa ka san da wa zaka zauna. Sai ka yi ƙoƙari ta hanyar da zaka muka kuɓuta daga bakircin mace sai kai. Inna kaida kunna azim. Na'am.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusufu, sai shi wannan mutumin ya ce ya kai Annabi Yusuf, a'rid an hadha, do Allah ka kau da kai ga biran wannan abu, kar a ba mutane labari dan za a ji kunya, a yi haƙuri, a manta, a ƙyale. Sai ya juyo wajen ta ya ce wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki nemi gafarar zunubanki wajen bawa mijinki haƙuri, kuma ki nemi afuwarsa kai ya miki uquba ta hanyar saki ko wani abu, kamar yadda aka rawaito daga Ibn Zaid. Innaki kunti minal khati'ina, lallai kin kasance cikin al-khati'ina, waɗanda suka aikata babban laifin da zai iya janyowa Allah ma ya hukunta su. Wannan magana da aka faɗa mata, to ita ma ta sadu da kuma jikinta yayi sanyi. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salam an ba shi kariya, to amma sai dai an bar baya da kura, domin zai ci gaba da zama a gidanta, kuma ta ji haushin cewa gashi ta nemi abin da take so a wajensa bata samu ba, kuma gashi ta kala masa sharri an kuma ba shi gaskiya, kuma gashi yanzu za ta zo ta ci gaba da zama da shi. To wannan zama da shi din ba zai ba ta nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Don haka ya zama wajibi ta ɗauki mataki na gaba, wanda mataki na gaban shine abin da za mu karanta insha Allah Tabaraka wa ta'ala a karatunmu na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin mu rufe akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, wani bawan Allah ya kawo wa marayu sadakar turamin atamfa 5, ƙari akan wanda muka sanar a farko kenan. Wancan ya kawo turamin atamfa 6 ko da shaddodi 14. Yawa wannan kuma gashi ya kawo turamin atamfa 5. Yanzu muna da turamin atamfa 11 na marayu kenan, da shaddodi 14 da kuma kuɗi naira 20,000. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatunsu. Ga kuma wata sanarwa cewa akwai makarantar Shehu Shagari College of Education Sokoto. Shehu Shagari College of Education Sokoto, akwai Dr. Aliyu Sharu Gwadabawa, ɗaya daga cikin jagororinmu na ƙungiya, kuma shine HOD ko na ɓangaren Islamic Studies. To ya ce a sanar cewa sun buɗe diploma in Quranic Studies da kuma diploma in Hadith Studies a ita wannan makaranta a yanayin tsari na part-time, wanda ta suke da sha'awar shiga sai su tuntuɓi shi a Sheikh Dr. Aliyu Sharu, Allah ya ƙara masa lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
اللهم نحن عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم، ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu. Allah, abin da ya dame mu Allah kai mana maganinsa. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Allah ka tausaya mana, Allah ka ji kanmu, Allah ka suturta mu, Allah ka yi mana rahama. Allah, halin da ƙasarmu take ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki, Allah ka riske mu, Allah ka ceto mu daga cikin wannan yanayi. Halin da muke ciki na lalacewar tsaro, Ubangiji Allah ya gyara mana. Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yaye mana. Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yaye mana. Allah, matsalar da muke ciki ta lalacewar shugabanni, muna fatan Allah ka gyara shugabanninmu, Allah ka shiryar da su zuwa tafarki madaidaici, Allah ka hana su zaluntar mu, masu zaluntar mu kuma a ciki Allah ka yi mana maganin su, Allah ka karɓar mana haƙƙoƙin mu ka saka mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin.